أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana da muke tarayya da ku a cikin wannan majalisi namu mai albarka, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci a yau wayewan garin Juma'a. Da fatan mun tashi lafiya. Muna roƙon Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Duk wanda suke da buƙata wurin Allah ta alkhairi, Allah ya biya musu. Wanda suke cikin kunci na rayuwa, Ubangiji Allah ya kawo musu sauƙi. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da ciki, Allah ya sauke su lafiya. Wanda suke cikin wata damuwa, Ubangiji Allah ya yi musu. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya yi ma kowa damuwan da yake ciki. Allah ya ba mu rayuwa, rayuwa mai inganci. Allah ya ƙara ɗora mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, yau ranar Juma'a, hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana son mutum musulmi ya karanta Suratul Kahfi a wannan rana. Suratul Kahfi shine sura na tsakiya a cikin Alkur'ani, kuma shine izo na tsakiya in ka raba Alkur'ani gida biyu. Daga farko zuwa Suratul Kahfi da aka samu ayoyi 3,333. Daga Kahfi ya koma baya ma za ka samu ayoyi 3,333. A duka kenan da ka samu aya 6,666 ga wanda suke ɗaukan wannan kira'an da zai baka wannan ayoyi. A kirawoyi a Ƙur'ani suna da yawa, musamman mun fi amfani da kira'an Imam Warsh da kuma Imam Abi Hafs ibn Abi Nujud al-Kurfi, wanda ake kira da cewa kira'an Hafsu ko kira'an Warshu. A nan shi muka fi amfani da su, amma ba su ne kaɗai kirawoyin Alkur'ani ba, amma su muka fi sani. To ayoyi yana bambanta tsakanin kira'an Hafs da kuma kira'an Warsh. Ayoyi yana daban, inda a Hafs ake sa aya, a Warsh za ka samu babu aya, sai ka haɗa da ta gaba sannan ta baka aya. Yawa, naka bisa kowane irin kira'a ayoyin da ya zo da shi daban ne, amma dai an fi sanuwa akan wannan ayoyi da ne bayani, shi aka fi amfani da shi. Suratul Kahfi sura ce wanda tana da muhimmanci da falala sosai karanta ta ranar Juma'a. Don Allah idan baka iya ba ko baki iya ba, ki ƙoƙari ki koya. Kar mu dinga ba da uzuri wa kanmu na son zuciya game da harkan addini, amma abin da ya shafi duniya mukan tashi mu neme shi, mukan tashi mu koya, mukan tashi mu shiga nan mu fita nan, sai mun ga mun gane ya za mu yi abin don samun duniya. Amma addini sai mu miƙe kafa mu ce ba mu sani ba, komai sai dai ki tambaya. Eh, tambaya yana da kyau, amma maimakon yin tambaya tambaya, ki tashi ki nemi ilimin mana, kai ma ka tashi ka nemi ilimin mana, kai a tambaye ka maimakon kai ka yi tambaya, ai dai yafi. Ina ganin da ka zamanto mai tambaya gwamma ka zama wanda za a tambaye ka. Bi ma'ana da ka zamo ɗalibi gwamma ka zamo malami. In malantan ba ta yi ba sai ka zama ɗalibi. Yawwa, kadda ya zama biyu cikin biyun ba a same ka a ko ɗaya ba. Don Allah mu tashi akan harkan addini, a karanta wannan Suratul Kahfi. A in kin iya ki karanta, in kin iya da ƙyar da ƙyar ne ma, a da ƙyar da ƙyar in ki karanta. In baki iya haɗa baƙaƙe ki karanta Alkur'ani gaba ɗaya ba, ki tashi ki koya. Kuskure ne babba, kuskure ne babba a samu mutum balagagge bai iya karatun Alkur'ani ba. Wallahi, wallahi abun kunya ne, abun kunya ne a samu mutum musulmi balagagge ko musulma balagaggiya bata iya karatun Alkur'ani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata ka ji haushin kanka da kanka a ce baka iya karatun Alkur'ani ba. Ya kamata ki ji haushin kanki da kanki a ce baki iya karatun Alkur'ani ba. Kuma ya kamata ka gaya wa kanka gaskiya, ki gaya wa kanki gaskiya, ki tambayi kanka kanki ko ka tambayi kanka me ka zo yi a duniya, me ka zo yi a duniya in baka iya karatun Alkur'ani ba. Ka dai san sallah ita ce mafificin ibada kaf, kuma ba ta yiwuwa sai ka karanta Alkur'ani. Duk raka'a a sallah akwai karatun Alkur'ani, duk raka'a a sallah akwai karatun Alkur'ani. Dan uwana, ina kake baka iya karatun Alkur'ani ba? Ina ka makara, me kake nema a duniya? Yar uwata, ina kika makara baki iya karatun Alkur'ani ba? Me kika yi nema a duniya? Abubuwa na shirme na duniya nawa ka iya ko nawa kika iya? Amma abin takaici, abin takaici, ba za ka ɗauki Alkur'ani ka buɗe ka karanta ba.
Ba za ki ɗauki Alƙur'ani ki buɗe ki iya karantawa ba. Wallahi an yi asarar rayuwa. Wallahi an yi asarar rayuwa. Wannan magana ce ta gaskiya nake gaya ma duk wani musulmi balagagge. In ya maka zafi maganan, ka je ka koyi karatun Alkur'ani. Ni son ka nake yi da tsira, son ki nake yi da tsira. Ka ji ma kanka abin ka yi faɗa ma kanka ne, ki ji ma kanki abin ki faɗa ma kanki ne. Kina musulma, kana musulmi, balagagge ko balagaggiya, ba ka yi karatun Alkur'ani ba. Na rantse da Allah, baka da uzuri wurin Allah, baki da uzuri wurin Allah. Samun tsiranka ko samun tsiranki zai wahala. Tun kana da rai, tun kina da rai, ki tashi ki koyi karatun Alkur'ani. Idan zallan boko kai, ka yi aikin banza. In zallan boko kika yi, kin yi aikin banza. Wallahi kun yi aikin banzan banza ma in dai ba iya karatun Alkur'ani. Musulmi, don haka a karanta Suratul Kahfi yau Juma'a. Na biyu, a yawaita yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a, tun daga daren Juma'a har zuwa ranar Juma'a. Yin salati wa manzon Allah daren Juma'a daren Juma'a daban ne da yi mai salati a wani lokacin da ba wa'annan ba wurin daraja da falala da lada. Ya tabbata dai hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man salla alayya salatan sallallahu biha ashar. Duk wanda ya mun salati ɗaya tak tak, Allah dai mai salati 10. Ka san salatin Allah yake? Baka sani ba, Allah shi ya sani. To in kai wa manzon Allah salati ɗaya, Allah zai ma 10. Salatin nan duk wanda suka tabbata wanda ya samu kai, ko salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan zuwa ƙarshe shine salatul Ibrahimiyya. Ko ka canja sigar, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim in fil alamin innaka Hamidum Majid. Duk wanda kai in ya gagara ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Kai in wannan ya maka tsayi, ka ce Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Yayi. Addini abu ne mai sauƙi. Duk abin da Allah ya ce mu yi shi a matsayin mun yi zai ba mu lada, sai su Allah ya kawo mana su guntaye guntaye, ba masu tsayi ba. Yanzu ka ce astaghfirullah, shikenan ka istighfari. In ka samu yin sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta halaktani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa ahdika mastadatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ya fi kyau, shine sayyidul istighfar. In ya maka tsayi ko ya miki tsayi, kawai kice astaghfirullah, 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 yayi, kin istighfari. Wallahi addini abu ne mai sauƙi. Sakacinmu da gangancinmu da ko'ohonmu akan addini shi yayi yawa. Ba abin da Allah ya ce kai addini wanda ya maka ya dora mashi kuma ba za ka iya yin shi ba. Wallahi babu, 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 babu abu. Don haka mu yawaita salati wa annabi a yau ranar Juma'a. Duk inda kika zauna, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Duk inda kika zauna, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina tafiya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina zaune, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina kwance, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina office, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina cikin mota, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina kitchen, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina wanki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kina kwance, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bayan gida ne kawai ba za ki fada ba. Duk inda ki, a kitchen, a tsakar gida, a office, a mota, a ina, a kasuwa, a hankali a cikin ranki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ba sai kin san adadin da kika yi ba, kawai ki tayi, kawai ki tayi, kawai ki tayi. Allah ya san adadin da kika yi. Allah ya ce in kin yi wa manzon Allah salati ɗaya, Allah ya ce zan miki 10. Manzon Allah ya ce man salla alayya ashran sallallahu alaihi mi'a. Duk wanda ya mun salati 10, Allah zai mai salati 100.
Manzon Allah ce man salla alayya mi'a sallallahu alaihi alf. Duk wanda ya mun salati 100, Allah dai mai salati 1000. Manzon Allah ce man salla alayya alf, wanda ya mun salati 1000, ya ce zan shiga aljanna da shi kafaɗa da kafaɗa. Kafaɗa da kafaɗa bi ma'ana a jere da manzon Allah zaki shiga aljanna in kin yi wa manzon Allah salati 1000. Masu jan carbi, cikin carbi 10 ko ki cikin carbi 1, ki sake cikin carbi 1, kai guda 10 shine 1000. In kin yi salati wa manzon Allah 1000, zaki shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Amma fa sai kin gyara sauran ayyuka, kin bi Allah. Yin salatin kadai kina tafka abin da kika so na barna, ko kana tafka abin da ka so na barna, ba zai kai ka aljanna ba dan uwa. Sai an bi Allah a sauran al'amuran da ya umarni a bi shi. Mu yi ƙoƙarin karanta suratul kahfi a yau Juma'a tun daga fitowar alfijir zuwa rana ta faɗi zuwa cikin daren ya fita dai duk kana da lokaci, ba a ce sai da safe ko da rana ko da yamma kaɗai ba. Ka dai a tsawon yinin yau Juma'a ka yawaita salati, ki yawaita salati wa annabi. Duk sanda kika yi salati wa annabi ɗaya, Allah zai miki 10. Baki san irin salatin Allah 10 ba, shi ya san kayan shi. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa. Allah ya raya mu, ya raya mu a musulunci, ya kashe mu, ya kashe mu a imani. Allah ya ƙara ɗora mu akan addini ko bisa fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Duk abin da muka yi na sabon Allah bisa kuskure da ma na ganganci, muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ce makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya sa aljanna ce makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya biya mana bukatunmu na alheri. Wannan tsadar rayuwa da ake ciki, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya ba mu shugabanni adilai, shugabannin da suke tafiyar da mulkin mu bisa adalci, Allah ya karfafe su ya taimake su. Wanda suke tafiyar da mulkin mu bisa zalunci, Allah ya sa su gyara in masu gyarawa ne. In ba masu gyarawa ba ne, Allah ya gaggauta canza mana da wanda suka fi su alkhairi. In ba masu canzawa ba ne, Allah ya gaggauta canza mana da wanda suka fi su alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan karatu, shugabanninmu da suke tafiyar da mulkin mu bisa zalunci da son zuciya da wawushe kuɗin ƙasa wa kansu da iyalansu, ka shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka gaggauta canza mana da wanda suka fi su alkhairi. Mu ma talakawa, Allah ka ba mu yin ikon adalci wa rayuwarmu, ka ba mu ikon maka biyayya, ka ba mu ikon maka biyayya. Allah ka taimake mu yadda kake haɗa mu a wannan majalisi, Allah ka haɗa fiskan mu gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.